Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Kashi na 37, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labari namu. Muna godiya sosai da kasancewa da mu da kuke a koda yaushe. Wannan labari marubuciya Amira Adam ne ta rubuta shi, da fatan Allah ya ƙara mata basira ya kuma saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. An yi taro lafiya an gama lafiya, sai da tsirarin mutanen da suka rage ba su tafi ba. A wannan lokacin Dubu ta so fatattakarsu, amma yanayin nauyin jikinta ya sa ta sarara musu tana ji tana gani. Suka gama cin karensu babu babbaka suka watse, kowa ya kama gaban shi. Wata ranar Laraba da daddare Dubu da Asim suna zaune suna hira, kwatsam suka ji motsi a cikin ɗakin Sayid. Kallon juna suka yi don sun san Sayid yana gidan Momi, ballantana su ce shi ne. Amma da yake suna da ɓeraye ya sa ba su wani damu ba suka ci gaba da hirarsu. Bayan wani lokaci suka sake jin ƙarar fashewar abu. Kallon kallo aka fara yi tsakanin Dubu da Asim, don a wannan lokacin Asim ya fara tsorata. Dubu ce ta yi ta maza ta miƙe tana shirin shiga gida, da sauri Asim ya riƙo ta yana faɗin, "Ina za ki ne?" Dubu ta kalli ƙofar ta ce, "Dubawa zan yi, Allah ya sa dai ba Sayid ba ne ya buɗe min windo." Mage ta shiga ta ciki. Ajiyar zuciya Asim ya sauke, Dubu kanta tsaye ta tura ƙofar ta shiga. Tana shiga bata ga kowa ba, Dubu har tana shirin juyawa ta ji an jeho mata gwagwayayyen mangwaro. Tana nan tsaye Asim ya shigo, shigarsa ta yi daidai da wurgo da ƙadangaren roba da aka yi, tun bai saki ƙofar ba ya fice a guje, Dubu na biye da shi. Ba su tsaya ko'ina ba sai ɗakin gadonsu. Said ne ya fito daga cikin drawers yana dariya, don shi abin ba ƙaramin dariya ya ba shi ba. A hankali ya sauko ya fice ya ƙarasa yana buga ƙofar. Asim da yake cikin ɗaki cikin mazurai ya ce, "Wannan ƙadangaren ba kuwa turo shi aka yi ba?" Dubu a ɗan tsorace ta ce, "Ni fa wallahi a tsigar jikina ta tashi, ka san na ƙi jinin ganin ƙadangare." Sayid na sake buga ƙofar, da sauri Asim ya faɗa ban ɗaki ya doka sakata. Daga can bakin ƙofa Sayid ya fara dariya yana faɗin, "Mama Abi sun ji tsoro." Dubu na jin muryar Sayid ta rafa salati tana tafa hannu ta ce, "Sayid, dama kai ne, yaushe ka shigo?" Asim ya zare sakatar ban ɗakin a hankali ya leƙo da kansa ya ce, "Kar ki buɗe masa, ina tantama ko ƙadangaren ne ya rikida." Sayid da ke tsaye ya gaji ba a buɗe masa ba ya saka kuka. Ba shiri Dubu ta buɗe masa ta riƙo hannunsa, don lokacin ya yi wayo sosai, ita kuma ta ƙara nauyi ba ta ɗaukan shi. Yana ganin ɗakin babu Asim ya hau kwaɓa fuska ya ce, "Abi fa." Asim na daga ban ɗaki ya ce, "Wannan ba shi ba ne." Dubu dariya take sosai har da hawaye tana tsaka da dariya ta ji yana cewa, "Yi bismillah ki shafa ƙeyarsa sau bakwai sai ki duba ƙafafuwansa mu gani." Dariya Dubu ta saka ta tura ƙofar banɗakin ta ce, "Don Allah ka buɗe, Sayid ne fa." Asim da tuni ya fara fusata ya ce, "Wai me yake damun ki ne? Na ce ki yi bismillah ki shafa ƙeyarsa sau uku ko sau bakwai." Dubu ta ja hannun Sayid suka fita falo, Asim na jin fitarsu ya saɗaɗa ya fito yana leƙe-leƙe kamar sabon kwarto da ke tsoron shiga tarko. A hankali ya janyo ƙofar ya fara leƙe, bai gama buɗe ƙofar ba. Dubu ta sake jefa masa ƙadangaren robar. Wata uwar ƙara ya ƙwalla yana shirin shigewa, Dubu ta sha gabansa tana faɗin, "Don Allah kar ka ƙulle min ciki da dariya, ka ga fa abin da kake wa gudu." Ta ƙarasa maganar tana ɗago masa ƙadangaren roba. Ga sai da gefe yana kallon iyayen nasa. Shiru Asim yana ƙarewa ƙadangaren kallo.
Sai kuma ya mayar da kansa wajen Sayyid yana kallon shi. Sai daga baya ya tabbatar da ƙadangaren roba ne. Bayan sun zauna, Asim ya dubi Dubu ya ce, "Waye ya saya mai wannan abun?" Dubu ta ware hannuwa ta ce, "Yadda ka gan shi haka ni ma na gan shi." Sai da ya karab ya ce, "Mami ce ta caya min." Dubu ta yi dariya ta ce, "Ai dama na san sai mami, ita ce ba ta gajiya da siyan kayan wasa." Asim ya jingina da kujera ya sauke ajiyar zuciya ya lumshe ido. Said ne ya fice ya nufi sashen mami. Asim ya dubi Dubu yana murmushi. Ita ma murmushi ta sakar masa ta ce, "Soja na da magana a bakinka." Fara'arsa ya faɗaɗa ya ce, "Ina mamakin yadda Sayid ya san yadda zai iya tsokanar babba. Tsokanar babba, ko dan bai yara ƙasa ba na sani ai, dan Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce gado ba karambani ba, wallahi yaron nan babu inda ya baro ki wajen tsokana." Dubu ta saki murmushi ta ce, "Wai wai wai wai, lallai kuwa zamani yayi, Allah dai ya yafe mana zunubanmu, ka ji soja na, amma tsiyar da na tsula ba za ta ƙirgu ba." Asim ya yi dariya ya ce, "Ni shaida ne, sai dai Allah ya ƙara shirya min ku." Gaba ɗaya suka saka dariya. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Dubu ta shiga watan haihuwarta. Wata ranar Talata ta tashi da naƙuda, ba shiri suka wuce asibiti. Sai dai wannan karon Dubu ba ta yi wannan abun sakarcin ba, banda addu'a sai kiran sojanta da take yi. Da yake asibitin na kuɗi ne mai tsada ne, Asim yana kaiwa da kawowa yana yi mata sannu. Ganin irin wahalar da ta sha ba ƙaramin tausaya mata ya ba. Gabanin za ta haihu har cewa ya yi zai cike takarda a yi mata CS. Babu jimawa Allah ya sauke ta lafiya. Da santaleliyar jaririyarta kyakkyawa. Wannan jaririyar kamar su ɗaya da Dubu, sai dai akwai rigima ba kamar Sayyid yana jariri ba. Bayan an gama yi musu gwaje-gwaje daga ƙarshe aka sallame su suka wuce gida. Murna wajen 'yan uwa da abokan arziki abin ba a magana. Sayyid kuwa zuwa ya saka jaririyar a gaba yana kallo, da ta motsa hannu ko ƙafa zai kai hannu ya riƙe. Har sai da aka yi masa magana. Da ƙyar da ƙyar aka yi wa Sayyid dabara, ya ƙyale yarinyar. Da farko dai bai gane bebin waye ba, sai da ya ga Dubu na ɗauka ya fahimci tasu ce. Ai kuwa nan take ya kankane babu damar wani ya ɗauke ta daga Dubu sai mami. Ita ma mami don ta kasance ta hannun damansa ce. Ranar suna na zagayowa aka raɗa yarinyar sunan Momi, wato Nafisa, amma suna kiranta da Nihila. Ranar an ci an sha an yi shagali, Asim bakinsa ya ƙi rufuwa, banda kaiwa da kawowa babu abin da yake yi. Abokinsa Nasir shi ma ya zo sai dai matarsa ba ta samu zuwa ba, saboda tsohon cikin da take da shi, haihuwa ko yau ko gobe. Haka aka yi taro lafiya aka gama lafiya, suyar nama ma a sashen mami aka yi, amma wannan karon tsoka guda babu wacce ta yi gigin ɗauka. Asali ma waɗanda suka yi wa Dubu wancan, wannan karon kusan fin rabi ba su tsaya wajen nama ba. Satin Dubu 2 a sashen mami ta koma sashenta. Ko wata ba ta yi da komawa ba admission ɗinta na Sa'adatu Rimi College of Education ya fito, murna wajen Dubu abin ya ƙi misaltuwa. Bata jima ba ta fara zuwa makaranta yayin da take barin Nihila a gida. Fatan rayuwa mai inganci Dubu matar soja, jikar Inno da jikar Inno. Duka-duka a nan wannan labari ya zo ƙarshe, da fatan 'yan uwa kun nishaɗantu sosai da wannan littafi na marubuciya Amira Adam. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya ƙara mata basira, amin summa amin. Kuma da kuke bin mu sau da ƙafa ko da yaushe ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara danƙon zumunci, amin summa amin. Sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.